حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari sake haɗuwanmu cikin wannan masallaci mai albarka a maraice bayan wuni na Laraba, dare na Alhamis kenan, wanda wuni na Laraba shine wuni na 26 ga watan Rajab, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗu cikin wannan masallaci Masjidus Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya da zaman lafiya. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara albarkansa cikin wannan gari, ƙara albarkansa cikin sana'o'in wannan gari, ya kuma ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu ta'ala karatunmu zai ci gaba wanda muka saba gabatarwa a irin wannan rana a cikin wannan masallaci mai albarka, wanda insha Allahu yau za mu ci gaba ne a shafi na 223. Za mu tashi shafi na 223 insha Allahu ta'ala. Kuma za mu tashi a sabon babi ne, babin da malam ya masa take da fadlu tabassumi fi wujuhil muslimina, falalan yin murmushi cikin fuskokin muminai, a cikin fuskokin musulmi. Wannan shine da darasinmu na 118 insha Allahu. Falalan yin murmushi a cikin fuskokin musulmi. Kenan mutum ya yi murmushi a yayin da ya haɗu da ɗan uwansa musulmi, wannan abu ne wanda yake da falala, wanda cikin hakan malam ya fitar da fasali-fasali a ƙarƙashin babi. Fasali na farko malam ya ce al-ibtisamatu fi wujuhil muslimi min al-ma'rufi, yin murmushi a cikin fuskan musulmi yana daga cikin ayyuka na al-ma'ruf, wanda yana cikin abin da dama ake so mutane su riƙa yawaita aikatawa shine su riƙa yawan aikata al-ma'ruf, bal ba aikatawa ba kawai, su aikata kuma su yi umarni da shi, su kuma kwaɗaitar a kansa. To cikin ayyuka al-ma'ruf kenan wanda shari'a take so kuma ta yi umarni mutane su yi umarni da shi, aka yi umarni mutane su aikata shi don samun lada a wajen Allah Maɗaukakin sarki, akwai yin murmushi a fuskan musulmi. Malam ya kafa mana dalilinsa da hadisai kamar haka. Hadisi na farko malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Jabir bin Abdullahi qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل معروف صدقة، وإن من المعروف أن تلقى أخاك بوجه طلق، وأن تفرغ من دلوك في إناء أخيك. Mala ya ce dalilinsa shine ga hadisi nan wanda Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaice shi, kuma ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce, daga Sayyidina Jabir ɗan Abdullahi Al'ansari, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, kullu ma'arufi, dukkanin wani abu mai kyau wanda shari'a ta san da shi, shine abin da ake kira da ma'ruf, shine abu wanda yake kyakkyawa ne ta fuskan shari'a. Shi yasa malam mai Tuhfatul Ahwazi, sharha kenan da aka yi cikin sharhin da aka yi wa littafi na Sunan na Imam Tirmidhi, saboda Imam Tirmidhi ne ya rawaita hadisin. Malam mai Tuhfatul Ahwazi da ya zo wannan gaba cewa kullu ma'rufin sadaka, cewa dukkanin wani abu wanda yake ma'ruf sadaka ne, Malam Raghib al-Asfahani, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya ce al-ma'ruf, abin da yake nufi da ma'ruf, ya ce ismu kullu fi'lin yu'rafu husnahu bi-shar'i wal aqli. Abinda ake nufi da ma'ruf, wanda kullum ana ta karanta mana magana akan al'amru bil ma'rufi, al'amru bil ma'rufi, to me ma'ruf? Mala ya ce mana shine shi ma'ruf suna ne na dukkanin wani aiki wanda aka san kyan wannan aikin bi shar'i wal aqli. Aikin nan kyautatuwansa sananne ne ta fuskan shari'a, kuma abu ne mai kyau a hankali, ma'an a tare. Wannan abun yana amsa sunan me? Sunan al-ma'ruf. Don haka kenan daga cikin abubuwa wanda mutum zai yi a bashi ladan sadaka shine mutum ya aikata dukkanin wani abun da kyansa sananne ne a shari'a, kamar yadda kyansa sananne ne a hankali. Da hankali da shari'a sun yadda, sun yi ittifaki akan kyan abun, to in mutum ya aikata wannan abun za a bashi ladan sadaka. Sannan Manzon sallama ya ci gaba da cewa wa inna minnal ma'ruf, lallai yana daga cikin abubuwa kyawawa da ake ba da lada a kansu, an talqa akhaka, shine ka fuskanci ɗan uwanka bi wajihin talqin, da sakakken fuska. Ɗan uwanka a nan da ake nufi ɗan uwanka a musulunci, ba ɗan uwa na jini ake magana ba, saboda shi addinin musulunci baya magana akan ƙabilanci, ba ruwan shi da ƙabilanci da ta'assubanci. Abin da yake nufi da ɗan uwa a nan, yana maka magana ne akan ɗan uwanka musulmi. Shine wa an talqa akhaka bi wajhin talqin. Daga cikin ayyuka al-ma'ruf shine ka riƙa tarban ɗan uwanka da sakin fuska. Sannan kuma wa an tufriga min dalwika fi ina'i akhika, ka zamo mutumin da yake kwaranyowa, ka tsiyanya daga gugarka zuwa kwanan ɗan uwanka. Yayin da kana buƙatar ruwan da za ka yi amfani da shi, ɗan uwanka yana buƙatar ruwan da zai yi amfani da shi, amma kai ka samu hanyar da za ka iya samar da wannan ruwan, shi kuma Allah bai hore masa hanyar da zai samar da wannan ruwan ba. To ka yi ƙoƙari cikin kai ni'imar da Allah ya maka na yadda za ka samar da ruwan, ya zama ɗan uwanka musulmi shi ma ka ɗan tala masa, shi ma ya samu. Ba lallai ana nufin sai guga ne, kai ka je rijiya da guga, shi baya da guga, ya zo da bokiti ɗiban ruwa, kai ma ka zo da bokiti, amma kai kana da guga, shi baya da shi. Ba ana nufin a in ka jawo ruwan in ka zuba sai ka san masa kawai ba, a'a, ka tona bohol a gidanka, maƙwabcinka bai da Ruwa, bai da rijiya a gidansa ko kuma bai da ruwa. To a wannan lokaci yanzu wannan borehole ɗin da ka tona ka sanya sumo, ai sumo shi ma ba guga ba ne a jikinsa? To ka fitar wa makwabcinka, ko ka sanya masa kan famfo a cikin gidansa ko ƙofar gidansa, ko in ba duk ba za ka iya ba, ka sa a ƙofar gida. Amma kada ya zama kai kana da ruwa a gidanka, rijiyanka tana da wadatar ruwa, ko ka tona borehole ana samu kana da wadatar ruwa, amma ɗan makwabcinka musulmi shi kuma yana neman yaya zai yi da ruwa. Ga ruwa a gidanka, makwabcinka yana neman ɗan ga ruwan da zai sayi ruwa a hannunsa. Ga ruwa a gidanka, amma makwabtanka sai sun tsallaka sun je can wani waje, sun je suna neman yadda za su samar da ruwa. In mutum ya yi wannan, ya yi hasaran ɗaya daga cikin abin da manzo sallama ya tarbiyyantar da al'umma a kansa, shine su zanto cikin masu talawa ‘yan uwansu akan ruwan da za su yi amfani da shi. Shine wa an tufriga min dalwika fi ina'i akhika, shine ka riƙa kwaranyawa, kana tsiyanyawa daga cikin guganka, kana tsiyanyawa ruwa a kwanan ɗan uwanka, a bokitinsa ko kaza. Abinda ake nufi shine cikin abin da Allah ya hore maka na wadata da ka samu na ruwan da kake amfani da shi kake biyan buƙatanka, to ya zama ɗan uwanka musulmi da yake da buƙatar ruwan nan, shi ma ka tala masa, ka ɗan buɗa masa yadda shi ma zai riƙa samun wannan ruwa ɗin. Wannan yana daga cikin al-ma'ruf. Mahallu shahid shine wa an talqa akhaka bi wajhin talqin. Kaga sakin fuska me yake nunawa? Yin murmushi. Ta ina ne mutum da ya sake fuskansa bai murmushi ba zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Da haka kenan abin da malam ya faɗa cewa al-ibtisamatu fi wajhil muslimi min al-ma'ruf, yin murmushi a fuskan musulmi yana daga cikin ayyuka kyawawa wanda shari'a take son su kuma ake ba da lada a kai, shine ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka yi murmushi, ka sake masa fuska. Hadisi na biyu da malam ya kawo a cikin fasalin, malam ya ce rawa Muslim an Abi Hurairah an Abi Dharr qala qala li an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Wannan hadisi an same shi ne, na'am, Imam Muslim ne ya rawaice shi cikin littafin sa rahmatullahi alaihi, daga sahabi manzon Allah sallama Abi Dharr, shine Abi Dharr al-Ghifari, Jundub bin Junada kenan ko? Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Qala, ya ce qala li annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce annabin Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce da ni: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka raina wani abu daga cikin abu mai kyau ko mai kankantansa ko menene. In dai an ce maka wannan abun al-ma'ruf ne, duk abin da aka ce maka wannan abun abu ne mai kyau a shari'a, to kar ka raina shi. Haka manzo Allah ya faɗa masa. Shay'an aka kawo shi da nakira domin a nuna makura wajen kankantan abu, komai kankantansa, in dai abu ne mai kyau, manzo Allah ya ce to la tahqirannahu, kada ka yi me, kada ka raina shi. Sai ya buga masa misali da abin da za ka raina wanda ba abin da ba za ka rabu da komai ba dan ka yi shi, ko ba wahala za ka sha ba dan ka yi shi. Ya ce masa walau an talqa akhaka bi wajhin talqin, ko da ƙaramin aiki ne wanda zai zamo da ka fuskanci ɗan uwanka da sakin fuska, ka hango musulmi ka sake fuskanka yayin da ka hango shi don ka haɗu da shi ku gaisa, baka nuna masa wata damuwa da kunci da damuwa a fuskarka ba. Yin haka ma manzo sallama ya ce ko iya wannan ne misalin kankantan abu na alkhairi, to kar ka yi wasa da shi, ka aikata shi, za ka samu alkhairi a dalilin yin haka. Kun ga cikin wannan hadisai guda biyu, wato akwai tarbiyya irin ta musulunci kuma irin wanda manzon sallama yau al'ummansa na yadda za su zamo sun riƙa faranta wa junansu, kuma da yadda za ka riƙa ɓoye damuwanka wa jama'a.
Amma yana daga cikin kuskure a yau da da yawa muke yi, sai mutum ya haɗu da ɗan uwansa musulmi, wani ma yana raha, amma dalilin ya hango wani sai kaga ya ɗaura fuska a dalilin wani ƙanƙanin abu na rashin fahimta da bai taka kara ya karya ba. Wannan ba tarbiyya ba ce irin ta musulunci. Addinin musulunci abin da ya karantar da mu shine sakin fuska wa ɗan uwa musulmi. In dai musulmi ne shi, to in ka gan shi ka sake masa fuska, ku gaisa gaisuwa irin na ɗan uwa ya ga ɗan uwansa. Amma mutum musulmi ya haɗu da ɗan uwansa musulmi kamar haɗuwan, in ji Bahaushe ce, annabi da kafiri, to wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Ka yi hasarar lada, kuma ka zama cikin mutane masu mugun hali, ka zama cikin masu mugun hali, domin mugun hali shi ke sa mutum ya riƙa ɗaure fuska wa 'yan uwansa musulmi. Amma shi musulmi sadaka ya iya, duk inda yake sadaka yake da kyauta. Yana daga cikin sadaka da kyautan da za ka yi shine ka yi sakin fuska wa ɗan uwanka. Ina fata an fahimta. Kawai ka ga ɗan uwanka ka sake fuskanka, ka yi murmushi lokacin da ka gan shi. Bai taɓa baka komai ba, ba ku da dangantaka ta jini, ƙabilan kuma hala ba ɗaya ba, amma dai musulunci ya haɗa ku. A dalilin wannan kawai ka gan shi ka yi murmushi ku gaisa, za a baka ladan sadaka. Kuma ba a raina abu da mummunan abu, ba a raina ƙanƙantansa. Haka nan kyakkyawan abu ba a raina ƙanƙantansa. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Fasali na biyu a cikin babin, malam ya ce al'ibtisamatu fi wajihil muslimi sadaka. Yin murmushi a fuskan musulmi sadaka ce. Kaga musulmi ka yi masa murmushi sadaka ne. Ga hadisi nan da malam ya kawo mana, hadisi guda ya kawo a cikin fasalin, amma mai ɗan matsakaicin tsahi. Malam ya ce rawar Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Abi Dharrin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, wa amruka bil ma'rufi wa nahyuka 'anil munkar sadaqa, wa irshaduka ar-rajula fi ardi dalal laka sadaqa, wa basaruka lirrajuli radi'il basar laka sadaqa, wa imatatuka al-hajara wash-shawkata wal 'azma 'ani at-tariqi laka sadaqa, wa ifraguka min dalwika fi dalwi akhika laka sadaqa. Mala ya ce Imamu Tirmidhi rahmatullahi alaihi shi ya rawaici hadisi, ya ce hadisi ne mai kyau, hasanun ne gharibun, daga sahabi Abi Dharr radiyallahu anhu. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Murmushinka da zaka yi a fuskan dan uwanka. Me ake nufi da a fuskan dan uwanka? A yayin da ka gan shi ya ganka, wannan murmushin da zaka yi masa a yayin da kuka haɗu da shi, manzo Allah ya ce laka sadaka, wannan murmushin a gare ka ta zamo sadaka. Kaga baka ba da ko kobo ba, baka ɗauki wani abin ka bayar ba, ba dabino ka bayar ba, ba kuɗi ka bashi ba, ba komai ka bashi ba, kawai wannan murmushin da kai yayin da ya kalle ka ka kalle shi, za a baka ladan sadaka. Wa amruka bil ma'ruf, manzo Allah ya ce umarnin da zaka yi da abu mai kyau, wa nahyuka anil munkar, da hanin da zaka yi akan mummunan abu, sadaka, shi ma wannan za a baka ladan sadaka. Wa irshaduka rajula fi ardi dalal, ka nusantar da mutum a wani waje da ya bata, mutum ya zo ya bata ya rikice ya kasa gane hanya, zai je wani waje ya kasa fahimtar wajen, ya zo ko ya yi tambaya ko kuma ku fahimci cewa wannan fa ya bai fi gane hanya ba ne, ko kuma a ya ƙare ya yi tambaya da kansa. To nusantar da shi zuwa ga hanyar da zai bi ya tafi inda yake so, laka sadaka, wannan shi ma za a baka ladan sadaka. Wannan shi ma yana daga cikin abin da wasu suke da ba su da kyautatawa, ba sa kyautatawa a kansa. Sai baƙo ya zo yana tambaya akan hanya ko wani waje, sai ka ga mutane suna shan ƙanshi. Wani ma fa ya zo ya musu sallama, ba za su ansa sallaman ba, Kuma in yi tambayan ba za su ba shi amsa ba, sai su yi gum abinsu. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Daga cikin hali na mutanen kirki wanda manzon sallama ya karantar da mu shine idan wani mutum ya ɓace ya zo yana tambaya, yana neman hanya, to akan nuna masa ga yadda zaka bi ka isa inda zaka je. Sannan wa basaruka lirrajul radi'il basar, ka zamo idonka ya zamo ido ma wani mutum da yake da matsalan ido, kenan mutumin da yake da makanta ko baya gani sosai in dare yayi, kai ka yi amfani da ganin da kake da shi wajen yi masa jagora, bai je ya faɗa wani waje ya ji ciwo ko ya halaka ba, laka sadaka, wannan shi ma za a baka ladan sadaka. Kenan kaga yan jagoran da suke jagora wa makafi ana ba su ladan sadaka. Wanda Allah ya jarabce shi ya auri mace take da matsalan gani, ya zama in waje yayi duhu yake taimakonta, za a riƙa ba shi ladan sadaka. Haka in mata ne ita ma take da miji wanda in da waje yayi duhu baya gani sosai, to wannan taimaka masa da take yake fahimtar abubuwa a cikin duhu, za a riƙa bata ladan sadaka. Duk wanda Allah ya hore masa gani lafiyayye da yake taimakon wani wanda yake da matsalan gani wajen nusantar da shi da ganar da shi abubuwa, ko lissafi ya rikice masa na kuɗi tunda ba gani yake yi ba, ya yi amfani da ganinsa wajen tantance masa haƙoƙinsa da dukiyansa ba tare da an cuce shi ba, to wannan za a ba shi lada na sadaka. Ina fata an fahimta. Sannan wa da tukal hajara, ka ga dutse ka gusar da shi, ka kawar da shi. Wa shaukata, ko ka ga ƙaya ka kawar da ita. Wal azama, ko ka ga wani ƙashi ka ɗauke shi ka kawar da shi, ani tsariƙi, daga hanya. Saboda dutse ko ƙaya ko ƙashi kowanne yana iya cutar da mutane akan hanya, ko ya cutar da abin hawansu ko ya cutar da lafiyarsu su kansu. To ka gan shi ka gusar da shi, ka matsar da shi, ka ɗauke shi daga kan hanya, wannan shi ma laka sadaka, a gare ka hakan zai zamo sadaka ne. Sannan kuma wa ifraguka min dalwika fi dalwi akhika laka sadaka, ka kwaranya ruwa daga guganka ko daga bohol ɗinka ko daga wani abun ruwa da Allah ya hore maka, ka san ka ba ka ɗan tala wa ƴan uwanka su amfana da shi, wannan shi ma za a baka ladan sadaka. Ina fata an fahimta. To cikin wannan hadisi kun ga shi ma ya sake tabbatar mana da ladan sadaka ga mutumin da ya yi murmushi a yayin da ya haɗu da ɗan uwansa musulmi. Sai hadisi na gaba, mala ya ce rawa Ahmad bi sanadin hasanin an Abi Tamimata al-Hujaimi an rajulin min qaumihi qala لقيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض طرق المدينة وعليه إزار من قطن منتثر الحاشية، فقلت: عليك السلام يا رسول الله. فقال: إن عليك السلام تهية الموتى، إن عليك السلام تهية الموتى، إن عليك السلام تهية الموتى، سلام عليكم، سلام عليكم، مرتين أو ثلاثا هكذا قال. سألت عن الإزار فقلت: أين أتزر؟ فأقنع ظهره بعظم ساقه وقال: ها هنا اتزر، فإن أبيت فها هنا أسفل من ذلك، فإن أبيت فها هنا فوق الكعبين، فإن أبيت فإن الله عز وجل لا يحب كل مختال فخور. قال: وسألته عن المعروف فقال: لا تحقرن من المعروف شيئا، ولو أن تعطي صلة الحبل، ولو أن تعطي شسء النعل، ولو أن تنزع من دلوك في إناء المستسقي، ولو أن تنحي الشيء من طريق الناس يؤذيهم، ولو أن تلقى أخاك ووجهك إليه منطلق، ولو أن تلقى أخاك فتسلم عليه، ولو أن تؤنس الوهشان في الأرض، وإن سبك رجل بشيء يعلمه فيك وأنت تعلم فيه نحوه فلا تسبه، فيكون أجره لك ووزره عليه، وما سر أذنك أن تسمعه فاعمل به، وما ساء أذنك أن تسمعه فاجتنبه. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya rawaice shi a cikin littafinsa na Musnad ɗin shi da isnadi mai kyau daga Abi Tamima Al-Hujaimi, ya ce an rajulin min qaumihi, daga wani mutum cikin ‘yan uwansa, cikin danginsa kenan. Ƙala, ya ce laqitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi ba'd turuqil Madina. Ya ce wata rana ina tafiya mun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a sashin ɗaya daga cikin hanyoyin Madina. Wa alaihi izarun, lokacin sai na ga manzo sallama a tare da shi ya sanya gyafto, shine izari, min qutunin, wanda aka saƙa shi daga auduga, muntathirul hashiya, wanda hashiya gashi gashin bakin ya zamo a barbaje. Amma a wani lafazin shi kuma ya zo ba da wannan kalman ba, ya zo da muntirin, shine wanda ta zamo mubtirun, wanda ta gezanta ya ciccire. Ina fata an fahimta. Wanda gezan kenan alaman dai kai ka ce kamar tsoho ne izarin, inda aka ce maka an saƙa kuma har gashi gashin baki bakin ya fuffurje kan ya zama babu, ai kaga ya tsufa kenan. Fa qultu, ya ce sai nace da manzon sallama, alaikas salamu, akan ka aminci ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah. Fa qala, sai manzon sallama ya ce a inna alaikas salam tahiyatul mauta. Ai gaisuwa ka ce wa mutum alaikas salam, wannan ai gaisuwa ce ta mamata. Wanda ya mutu ne ake ce masa alaihi salam. Ya sake maimaita masa cewa inna alaikas salam tahiyyatul mauta, inna alaikas salam tahiyyatul mauta. Cewa fa alaikas salam gaisuwan mamata ne, cewa alaikas salam gaisuwan mamata ne. Abinda za ka faɗi shine ka ce salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Ya maimaita haka marrataini aw thalasa, ko sau biyu ko sau uku. Ya ce haka za, haka za ka faɗi. Ƙala, ya ce to sa'altu anil izari, ina tambaya ne game da mutum in zai sanya izari, gyafto, kwarjalle, ka ce wando kenan a yanzu. Faƙultu aina attaziru, sai ya ce in dan sanya iya daidai ina ne ya kamata in bar wandona, ko ka ce kwarjalle na, ko izari na, ko gyafto na. Da yayi wannan fa'aqana a zaharahu bi azmi saqihi, wa sallama sai ya ɗaukaka gadon bayansa, ya yi ishara zuwa ga ƙashin maƙyangyamansa, ƙashin ƙwaurinsa kenan, ya yi nuni zuwa ga wajen. Wa ƙala, sai ya ce da shi to hahuna ittazir, ka ga nan inda na nuna? Ya ce eh. Ce to duk lokacin da zaka saka wando, zaka saka izari, to iya nan da ka bar shi. Fa in abaita, in kuma ka ƙi ba za ka yi haka ba, fa hahuna, ya ce to ya tsaya iya nan, asfala min zalika, ƙasa da hakan. Fa in abaita, idan ka ƙi ba za ka bar shi nan ba, fa hahuna, to ka yaba tsaya daidai nan, fauqal ka'abaini, saman idan sawu. Fa in abaita, amma fa in ka ƙi haka, to fa inna Allah azza wa jalla, lallai fa shi Allah mai buwayar ɗaukaka, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, bai san dukkanin wani mutum mai takama mai alfahari. Kenan in dai mutum zai sanya tufafinsa ya zamo ya yi ƙasa da idan sawunsa, to lallai a lokacin kenan ya zama mutum ne shi mai takama mai alfahari, kenan bai cikin mutanen da Allah yake so, ya faɗa cikin mutanen da Allah yake da haka. Na ukun shine daidai ba Da musulmi ya sanya tufafinsa. Duk wanda ya sa tufafi ya yi ƙasa da haka, to ya zama mutum mai alfahari da takama, Allah baya son shi, Allah yana fushi da shi. Ƙara sai ya ce, wa sa'altuhu anil ma'arufi, sai na tambayi maza sallama akan to wani abu ne abu al ma'ruf, abu mai kyau wanda shari'a take so ake ba da lada akai. Fa ƙala, sai ya ce da ni, la tahqiranna min al ma'rufi shay'an, ya ce kada ka kuskura ka raina wani abu komai kankantansa inda yana daga cikin al-ma'ruf. Duk abin da aka ce wannan yana daga cikin abu da shari'a ta yadda da kyansa, to kar ka raina shi. Walau an tu'tiya silatal habli, ko da yar guntuwar igiya ne zaka ba ma wani da zai hada ya sada yar igiyansa, dan wani abu da zai daure ko dabbansa ko wani abu, komai kankantansa, dan abin da kake da shi na igiya da zaka samu wani ya sadar, to kar ka raina, yana da amfani. Ko walau an tu'tiya shis'an nali, haka nan koda ɗan abin da mutum zai gyara hancin takalminsa ne, silifas ɗinsa, shi ma kar ka raina. In dai kana wani na buƙata da kana da shi za ka bashi, ka bashi. Walau an tanzi'a min dalwika fi ina'il mustasqi, haka nan kada ka raina aikin alkhairi, ko da a ce ruwa ne da kake da shi, kana da guga ko kana da famfo, ka ɗan tala yana kwaranya, wani wanda yake buƙatan ruwan da zai sha ya yi buƙata da shi, ya zama shi ma yana samu, to shi ma kar ka raina. Sannan walau an tunahiya shay'a min tariqin nasi, kar ka raina abu mai kyau, ko da a ce wani abu ne ka gani ka nesantar da shi daga hanyar mutane, ya uzihim, wanda in abin yana zaune a wajen zai iya cutar da su, to ka kawar da shi, ka nesantar da shi, ya zama bai cutar da kowa ba. Shi ma wannan manzo Allah ya ce kada ka raina shi, domin yana daga cikin al-ma'ruf. Walau an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi muntaliqun, haka nan kar ka raina aiki mai kyau, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne a lokacin da ka gan shi, ya zama fuskanka yana sake a dalilinsa. Kenan kayi sakin fuskan, kayi murmushin ne dalilin shi ɗan uwanka ne musulmi. Walau an talqa akhaka fatusallima alaihi, sannan kada ka raina aiki mai kyau. Manzo Allah ya ce masa ko da ka ga ɗan uwanka ne, ka tarbe shi ta hanyar yi masa sallama. Ka gan shi ka fahimci musulmi ne, ka yi masa sallama, assalamu alaikum, sawa'un ka san shi ko baka san shi ba, in dai ka ga alamar musulunci ka yi masa wannan, shi ma abu ne mai kyau. Manzo Allah ya ci gaba da cewa walau an tu'nisa al-hushana fil ardi, haka nan karkare na aiki mai kyau, ko da naka samar wa mutum da nutsuwa a mutumin da yake cikin firgici yake tsorace, ka samar masa da nutsuwa a ƙasa. Ina fata an fahimta. Shi ma wannan yana daga cikin al-ma'ruf. Idan wani abu ya faru, ya tsorata, ya firgice, ya daga, yana cikin tashin hankali, ka yi wani abu da za ka samar masa da nutsuwa, wannan shi ma za a baka lada na al-ma'ruf. Sannan ya ce wa in sabbaka rajul bi shay'in, da wani zai zage ka da wani abu, ya alamuhu fika, wani abu ne da ya sani tare da kai na halinka ko wani abu mai kama da haka marar kyau, sai ya zage ka da wannan abun, wa anta ta'lamu fihi nahwahu, kai ma ka san wani abu nashi irin wannan ko mai kama da shi, fala tasubbahu, to kai kar ka zage shi da wannan abun nashi da ka sani. Shi ya san wani aibin ka, sai ya zage ka da wannan aibin. Manzo Allah ya ce to kai ko ka san wani aibu nashi, kar ka zage shi, kar ka rama da abin da ya maka. In ka yi hakan, to fa yakuna ajruhu laka, ladan ayyukan da yake yi da su dawo su zama naka, domin za a yi biyan bashi a ranar lahira. Ina fata an fahimta. Wa wizruhu alaihi, laifinsa kuma na ɓata ka da yayi da wannan aibi da ya sani naka, zunubin na nan a kansa. Laifinsa na wannan abun yana kansa, kai kuma da baka rama ba da ɗebo ladan ayyukansa na alkhairi a baka. Wa ma sarra uzunaka an tasma'ahu fa amal bihi, duk abin da idan ka ji shi kunnanka zai ji, da ka ji daɗin jinsa a kunnanka, zai faranta maka rai kunnanka ya ji wannan abun, Manzo Allah ya ce to ka aikata wannan abu. Duk abin da ka san in ka aikata shi abin ya dawo kunnenka za ka ji daɗi, to ka aikata. Amma wa ma sa'a uzunaka an tasma'ahu, duk abin da kunnenka in ya ji ba za ka ji daɗi ba, fajtanibhu, to ka nisance shi. Wannan kalmomi na ƙarshen nan suna da matuƙar muhimmanci a mu'amala na zamantakewa, kuma suna cikin ababen da a yau da yawan mu suka nisance su, shi yasa matsaloli suka yi yawa a cikinmu. Duk wanda ka gan shi a rayuwa yana da aibu. Ba wani mutum ɗaya da ya cika mutum 10, da ya cika 100, 100%. Kowa da ka gan shi yana da illa, yana da wata aibu, yana da wani matsala da yake da ita. So kar ka zamo mai ƙoƙarin sanin illan mutane ko aibinsu, ka riƙa tozarta su ko kana walaƙanta su ko kana cin mutuncinsu da shi. In ka yi haka to za ka ɗauki laifuffuka masu yawa. Na farko, idan wanda ka yi masa wannan abun ya ƙyale ka bai rama ba, to za a biya shi hakkinsa da ayyukan alkhairin da ka yi. Sannan kuma wannan abin da ka aikata laifin shi yana nan a kanka, laifin abin na kanka, gashi kuma ka yi aikin asarar aikin alkhairin da ka aikata, saboda za a ɗebi ladanka a bashi. Kuma wani fa da ya zama ɗabi'ansa shine maganganu da zagin mutane akan laifukan da suke yi, wallahi shi in aka faɗo shi hankalin kowa sai ya tashi. Kar ka taɓa tsammanin wani abubuwan da kai kana wani aikin laifi wai babu wani wanda Allah ya tsinkayar da shi ya san wannan abu, da matuƙar wahala. To kar ka zamo kai halinka shine fallasa abin da ka gano na mutane. Yin haka zai sa ka yi asarar ladan aikin ladan da kake yi, sannan kuma zai jawo maka nauyin zunubi. Kuma ma ƙalla ma ka samu wanda yake yin wannan Allah ya bar shi shi ma ya mutu a cikin rufin asiri, sai Allah ya tona asirinsa. Haka manzo sallama ya faɗa. Duk mutumin da ya zama halinsa shine tozarta mutane don ya san wani abu, wani laifinsu ko gazawansu, to shi in Allah ya tashi tozarta shi sai a wa irin waje a gaban mutanen da bai so su gane kaskancin shi ko matsalansa, a nan Allah zai tona masa asiri. Hali na mumini shine suturtawa da yin nasiha. Munafiki shine mutumin da yake fallasawa, ya binciko kuma ya fallasa. Duk mutumin da yake binciko laifin mutane yake bayyana, wato munafiki ne. Amma shi mumini bai so ya sani, in kuma ya sani to suturtawa yake sai maka nasiha. To wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye shi a cikin zamantakewar mu. Akwai mutanen da har shaidan abin da amma aka san majalisinsu da shi kenan, in aka zo aka zauna kowa ya kawo rahoton abin da ya gano, laifin waye da waye aka gano, su waye da waye suka samu wata matsala, suka yi wani abu, sun yi asara ko wani tsautsayi ya faru da su, ko dai wata matsala abu marar daɗi. Don aka zo aka zauna abin da za a baje koli ake a wajen kenan, kaza kaza, ai kaɗan ka ji, ai baka sani ba, ai matan wane ma, ai yara jiya da daddare ai sun ganta da wane, ko ai an yi kaza an yi, su kuma abin da suke kenan. To wallahi suna ta asaran ayyukansu da suke na lada, sallolin da suke yi da kaza da kaza da kaza, duk shi suke rasawa. Da a yi ɗiban ladan ana bawa wanda suke zuwa suke tattaunawa akan matsalolinsu. Sannan kuma zunubin wannan abin da suka yi yana nan a kansu. Kaga asara biyu kenan, ga rasa lada ga kuma tarin zunubi. Ɓangare na biyu shi ma da yake da matuƙar muhimmanci shine duk lokacin da za ka aikata wani abu a rayuwanka, ka zauna ka auna. Yanzu wannan abin da aka aikata shi ne abu ne mai kyau, kuma da ka yi ne don wa? Don Allah.
Ba da ka yi don mutane su sani ba, amma wannan abun idan ya dawo kunnenka, Allah ya bayyana abun wa mutane, ya dawo kunnenka, zai faranta maka rai, za ka ji daɗi, ba da ka yi nadaman aikata shi ba. To abu ne mai kyau, ka ci gaba da aikatawa. Abu ne gashi shi kuma in ka aikata ba za ka so ka ji ana taɗin kai ka aikata kaza ba, to kar ka aikata shi, ka nisance shi. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yanzu ka je kana karatun Alƙur'ani kai kaɗai a ɗakinka, sai wani ya zo zai wuce, sai ya jiyo ka, sai ya je taɗi a wani waje, sai aka zo ana taɗi ana cewa, "Kai, ai ranan wane yake taɗi, yake maganan cewa ya je zai wuce ta jikin gidan wane, kawai sai ji shi a ɗakinsa yana ta karatun Alƙur'ani." Lokacin da kake kayi dan wani ya ji? Amma da Allah in ka ji wannan maganan, ranka ɓaci da ko daɗi zaka ji? To ka ci gaba da yi. Ka fahimci wani yana cikin matsala, kana da abin da zaka taimake shi ko kuma baka da abin da zaka taimake shi, amma ka san wanda in kai masa magana zai taimake shi, sai ka yi hanya, ko kai ka taimake shi ko kai hanya wani ya taimake shi ba tare da wani ya sani ba. Sai abin ya bayyanu, sai ya zo kunnenka, baƙin ciki za ka yi ko farin ciki? Farin ciki za ka yi, saboda ba sharri ka yi ba. To duk inda ka ga wani yana buƙatar taimako, ka yi iya abin da za ka iya ka taimake shi. Idan ka zauna ka faɗi alkhairin wani, sai maganan ta je wajensa ko ta je wajen waɗansu, wata rana da ka wuce sai ka ji ana taɗi ana ka, "Ai wani akwai adalci wa mutane, ka ga yadda wani yake masa ɓatanci, yake masa kaza, yake masa kaza, amma kawai ranar muka samu yana ta yaban shi, yana faɗan alkhairansa." In wannan ya zo kunnen ka, daɗi za ka ji ko baƙin ciki? Daɗi za ka ji. To in da ka yi magana akan mutum, ka faɗi abin da ka sani akan sa na alkhairi. Amma a cewa na marowaci ne, don Allah in wannan in ka zama marowaci, sai ka je za ka wuce ta wani waje, sai ka ji ana taɗin, "Ai wane marowaci ne," ka ji ana ambatan sunanka marowaci ne, wannan abin da ka ji daɗi? To ka nisanci rowa. Zalunci, za ka so ka yi zalunci kuma ka ji ana taɗin cewa kai azzalumi, to kar ka yi zalunci. Cin hanci, rashawa, da aka so ana taɗi a riƙa cewa wani mai cin hanci ne, mai karɓar rashawa ne, to kar ka ci rashawa, kar ka yi cin hanci. Duk abin da ka san in ka aikata shi, in aka yi taɗin abin ya zo kunnenka ba za ka ji daɗi ba, to kar ka aikata wannan abu. Manzo Allah ya ce ka nisance shi. Duk abin da ka san in ka aikata, in abin ya zo kunnenka aka yi ana taɗin wannan abin da ka aikata, ka san da ka ji daɗi, zai faranta maka rai, manzo Allah ya ce to ka aikata wannan abu. Allah ta'ala ya ba mu iko. Wannan shine kuma ƙarshen wannan babi. Insha Allah za mu shiga babi na gaba, shine fadlu intiqa'i atayibil kalam, falalan mutum ya riƙa kyautata, ya riƙa tsaftacewa, yana zaɓo kyawawan kalmomi. Kenan lokacin da za kake magana da mutane, ya zamo kana zaɓowa, kana tantance kalmomi masu daɗi lokacin da za ka yi magana da mutane, to wannan ma yana da falala. Fasali na farko, mala ya ce alkalimatu tayyibatu sadaqa. Daddaɗan kalma, daddaɗan kalma sadaka ce. Me dalilin malam? Malam ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Hijri ya ce la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi, kada ka riƙa dubi Kana kallo zuwa ga ɗan wani abin jin daɗi da muka jiyar da shi daɗi ga suwa? Azwajan, ga waɗansu ɓangare. Ba ana nufin mata ba ne a nan kowa bakan aure, a zauji a nan ana nufin na jinsi ne, na nau'ikan mutane. Ina fata an fahimta. Wani nau'i minhum, daga cikinsu, su suwa? Alkufar, kamar da malaman tafsiri suka faɗi. Ina fata an fahimta. Kada ka riƙa kallo kana buri kana kwaɗayin ɗan wani abin jin daɗi da muka ba mu waɗansu ɓangare, wasu nau'i na kafirai. Sannan wala ta hazana alaihim, kada ka riƙa yin baƙin ciki akan kafircinsu. Abin da ake buƙata da kai kawai shine wahfid janahaka lil mu'minin, ka sassauta sasanninka ga mu'minai. Kenan kai sassauta mu'amalanka na aiki ko na magana ko na menene, ka sassauta shi ga 'yan uwanka mu'minai. Amma waɗancan kada ka riƙa damuwa da, kada ka riƙa kallon abin da suke da shi na ɗan jin daɗi har ka riƙa buri kana kwaɗayinsa. Kada kuma ka riƙa baƙin ciki dan akan kafircin da suke yi. Kawai ka mai da hankali zuwa gawa, zuwa ga 'yan uwanka mu'minai. Wannan aya, wato da Allah ya sa musulmin Najeriya suna aiki da ita, da sun zauna lafiya. Wallahi wannan tsadar rayuwar da ba a shiga cikinsa ba. Ana ta gasa, wai musulmi ne yake gasan tara dukiya da arni. Ni wannan wani irin rashin hankali ne. Shi fa arne duniya ita ce aljannansa. A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya fa kurkuku ne a wajen mumini. Duk abin da yake a rayuwansa yana yi yana tunanin me? Lahira. Ba zai taɓa miƙe kafa ba, saboda duk abin da ka hango shi na jin daɗi to yana da me? Yana da iyaka. Ka nemi kuɗi, amma sai aka ce a nemi kuɗin naka, kar ka nema ta hanya kaza, kar ka nema ta hanya kaza, amma an yadda ka nema ta hanya kaza. Kaga kana da me? Kana da wani talala da kana da wani akala da aka yi maka wanda ba a sake kawai ka tafi kawai ba, an maka waɗansu ne iyaka. Ɗan fursuna ba haka ba ne? Zai yawo, amma akwai iyakan da aka killace masa. Iyakan yawonsa shine iya cikin gidan prison. Daga nan ba zai fito titi gari ne yawo ba. To kamar haka mumini yake a duniya. Ga duniyan nan tana da yalwa, tana da faɗi, an baka dama ka yi yawo ka rayu a ciki, amma an iyakance maka wasu wurare da ba za ka je ba da kuma wasu abubuwa da ba a yadda ka aikata ba. Amma shi kafiri duniya aljannansa ce, domin duk wahalan da kafiri yake sha a duniya, rayuwar duniyan ta fi masa lahira, domin da sauƙi akan ya tafi lahira. In ya tafi lahira ya shiga uku. To yaya wanda shi yana aljannansa ne, kai da ka zo kana gasa da shi a kai, so kake kai ma ta zama duniya ita ce aljannanka? Ka ga mutum musulmi wai yana gasan kuɗi da shi da arni, ana ganin wai wai zai fita da kuɗi, baya tunanin me shi ya mai da hankali cewa wa btagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Wannan shi ya manta da ita, sai ƙoƙarin kawai me zai tara. Arne na yin kowane irin nau'in kasuwanci don ya tara duniya, kai ko musulmi kai ma a ce kowace irin kasuwa za ka yi don kawai kama ka samu kuɗi. Arne na ta tarawa don ya mutu a faɗi ya bar kaza ya yi suna. Shi a wajen arne ko bayan mutuwarsa ne dai zai yi suna, shi ba shi a wajen shi ya burge. Ba haka ba ne suke yi? Mutum ya je ya gwada wani abu wanda zai iya mutuwa a ciki, ya yi abin, amma ko da ya mutu shi dai tunaninsa shine ya san ko in ya mutu da a zo ana wajen gawansa da kabarinsa ana biki ana saka fulawa. To ya ko musulmi dan Allah kuma shi ma dai zama yana da irin wannan fasal tunanin. Wani tsiya fulawa da ta maka a kabarinka bayan ka mutu a matsayinka na musulmi? Wani tsiya da ta maka? Duk wani karramawa da girmamawa na me zai maka? Ba da amfanin komai. Ayyukanka su ne naka. To wallahi da a ce musulminmu a Najeriya da su yi aiki da wannan aya, su daina Kallon su daina dubi zuwa ga wasu abubuwa na duniya da Allah ya ba wa arna suke fantamawa da shi, su mai da hankali wajen meye za su yi a samu sauƙin rayuwa tsakanin 'yan uwansu musulmi. Wallahi da haka suke yi, irin dukiyar da take hannun musulmin Najeriya, wala da musulmi ba zai riƙa fama da wannan wahalan ba. Kai, ba a ce mutum ya ɗauka a kuɗin shi ba, wallahi zakka, zakka kawai, da musulmin Najeriya suna fitar da zakka, suna isar da ita zuwa ga wanda Allah ya ce a ba su zakka, wala ba za a riƙa wannan wahalan ba. Najeriya babu talauci, wallahi babu talauci a Najeriya. Mugaye ne kawai Allah ya haɗa a cikin ƙasan, baƙaƙen mugaye. Wallahi muguntan da ake a Najeriya, na tabbata a ƙasashen duniya da wuya a samu ƙasan da irin wannan muguntan a zauna lafiya. Kaga ƙasa dai ga zunzurutun dukiya, amma kuma jama'an ƙasan suna cin baƙar azaba irin Najeriya, wallahi da wuya ka samu wannan a ƙasashen duniya. Ba ma maganar Afirka ba, a ƙasashen duniya kaf. Amma ba wani abu ne yasa akwai irin wannan a Najeriya, saboda 'yan ƙasan suna biyayya wa malamansu na addini. An sami 'yancin wa'azi, ana wa'azuzzuka, ana tunatar da mutane, kuma suna karɓa. Har yadda kake ganin wai kamar wa'azi baya aiki, wallahi wa'azi yana aiki a Najeriya fiye da yadda kake tsammani. Shi yasa mutum yana gani wani ya zalunce ka, ya sa ka a cikin talaucin da ba Allah ba ne ya saukar maka da shi, kuma ya zo ya wuce kana kallon sa, har ma ku zauna da shi, har ma ya maka fariya, ya maka izgili da takama, kuma kana kallon shi ka ƙyale shi. Mutum ya zo ya maka ƙarya ƙiri-ƙiri, ya yaudare ka, ya maka ƙarya, kana kasan ƙarya yake ya cuce ka, kuma gobe ya dawo ya sake maka ƙaryan, ka sake yadda da shi. Kai ɗan Najeriya. To wallahi musulminmu na ƙasar nan, wannan ayan sun haramta wa kansu samun albarkan da ke cikinta, sai 'yan kaɗan. 'Yan kaɗan su ne Allah ya taimake su suke son albarkan da ke cikin ayan nan, amma wallahi mafi yawa ba sa so, ba sa sassauta wa 'yan uwansu mumini. Wani ma sai abin da yake yi wa arna baya yi wa musulmi. Yanzu wallahi daga yawa daga cikin manyan masu kuɗin musulmi na arewa, wallahi arnan kudu sun fi musulmi amfana da dukiyarsu. Ba ma a can ɗin ba, a arewan ma da ka ga mutum musulmi ga dukiya, ga matasanmu da tsofinmu da meye suna neman abin da za su riƙa samun taro sisi, ba zai ɗauke su ya ba su aiki a wajen sana'ansa ba, sai dai ɗebo arna ya zuba. Kuma musulmin in damuwa ta dame shi, rashin lafiya ko wani abu, ya zo neman taimako wajensa, ya ce masu mutaccen zuciya. Haka ake fama da wannan abu. Sai dai kawai Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya shirya da al'ummanmu, Allah ta'ala ya dawo da mu zuwa ga karantarwa na addininmu, mu fahimce shi yadda shari'a, yadda Allah ya saukar da shi. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce da maza sallama a cikin wannan aya, ana magana da shi ne amma ya shafi duka al'umma ne, duk al'ummansa. Kada mutum ya riƙa kallon abin da Allah madaukakin sarki ya yi baiwa da shi na wata ni'iman duniya ga arna, har ma ya riƙa kwaɗayin wannan abin, kuma kada ka riƙa baƙin ciki akan arnan, akan kafircinsu. Allah ya ce a'a, dawo ka kalli ƴan uwanka muminai, ka sassauta mu'amalanka da su. Aikin ƙwadago ne, saye da sayarwa ne, magana ce ta kalman baki, da duk wani abu da za ka mu'amalanci ɗan uwanka ka fuskance shi da shi, to kai iya ƙoƙarinka ka sassauta masa ta yadda zai ji daɗinka. Aya ta gaba Allah ta'ala ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon sallama ka faɗa wa bayina yaqulu allati hiya ahsan, in za su yi magana su faɗi maganan da tafi kyau, ba su faɗi abu mai kyau ba, a'a, su faɗi mafi kyau. Idan za ka yi magana da mutum ga wasu kalmomi guda uku, wannan mummuna ce, Amma dai ma'ana ɗaya take wannan, ga ma'anan da take da shi, ga wata mai kyau tana isar da irin wannan saƙon ne, ga kuma mafi kyau. To in da ka yi amfani, ka yi amfani da mafi kyau ɗin. In ba ta zo maka ba ne, sai ka yi amfani da mai kyau, amma kar ka yi amfani da mummunan wajen isar da wannan saƙon. Da haka wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ka faɗa wa bayina in za su yi magana su faɗi magana wacce take ita ce mafi kyau. Me yasa? Inna shaytana yanzagu bainahum, domin lallai shaiɗan fa mai ɓatanci ne a tsakaninsu, mai ziga ne. Eh, shaiɗan akwai ziga da ɓata tsakanin mutane. Idan ka yi kuskuren amfani da kalma wajen isar wa ɗan uwanka da saƙo ko tattaunawa da shi, ba fa abin da ya haɗa ku, amma wannan kalman kawai shaiɗan sai ya amfani da ita sai ya tunzura shi. Yanzu wani ne zai dube ka ya faɗa maka irin wannan kalman? Shikenan ta ɓaci. To tun wuri sai Allah Maɗaukakin sarki ya maka dokaciya, in za ka yi magana da ɗan uwanka ɗin, ka tsaya ka tace kalman, ka tantance ta, ka tsabtace ta, ka zaɓi kalma mafi taushi, mafi kyau, mafi daɗi daga cikin kalmomin da suke ɗaukan wannan ma'anan, sai ka yi amfani da ita, ta yadda ko da a ce da ƙulli a zuciyarsa, to zai rasa ta ina zai tunkare ka. Domin in yi magana mutane za su shi za su ji haushi. Ka duba fa, wani fa kaza ya faɗa masa. Misali, mutum ya yi magana, ya yi ƙarya a cikin maganansa, kuma kai ka san ƙarya ya faɗa, jama'a da suke wajen ba su sani ba. In aka tashi kuma ya gina mutane akan ba daidai ba, kawai yana faɗa sai ka ce a ƙarya kake yi. Ya kake gani? In ma a lokacin bai madda martani ba, amma zai kulle ka. Eh, shedan zai ce ka duba wani ne zai ce maka kai makareci ne a gaban jama'a. To amma akwai kalmar da zaka faɗa da tana dai nuna wannan maganin ƙarya ne, amma dai ba ƙaryan ka ce masa yi ba. Shine ka ce masa ne maganar nan ba haka ba ne ba. Kaga kana nufin ai abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. To ita ma akwai kalmar da ta fi ta kyau. Mecece? Ka wannan ina ga kamar lokacin da abin ya faru nan, ya faru kamar ina wajen nan fa ko ina ga abin nan kamar akwai kuskure a yadda ka faɗi shi. Kaga waɗannan abubuwa guda uku duk saƙo ɗaya suke isarwa, amma kuma daidai suke a wajen a zuciya, a kunnen mutum ba daidai ba ne. Da haka wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum. Ka faɗa wa bayina in za su yi magana da junansu a matsayinsu na musulmi, su yi magana da kalma wacce take ita ce mafi kyau, domin shaiɗan mai ziga ne, mai ɓatanci ne a tsakaninsu. Inna shaitana kana lil insani aduwwan mubina. Lallai shaiɗan ya kasance maƙiyi ne mai bayyanannen ƙiyayya ga mutane. Da haka duk wani ɗan adam shaiɗan maƙiyinsa ne, kuma yana bayyana ƙiyayyansa a gare shi. Sai mutum ya iya ƙoƙarinsa ya taka tsantsan daga sharri irin na shaiɗan. Bari mu karanta wannan hadisin sai mu dasa aya insha Allah, ya zama mun je ƙarshen wannan fasalin kenan ko. Malai ya ce fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala kullu sulama alaihi sadaqa kullu yawmin yu'inu ar-rajula fi dabbatihi yuhamiluhu alaiha aw yarfa'u alaiha mata'ahu sadaqa wal kalimatu at-tayyibatu wa kullu khatwatin yamshiha ila salati sadaqa wa dallu tariqi sadaqa. Wannan hadisi malam ya ce Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma suka rawaice shi daga sahabi Abi Hurairata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce lalle annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi kala ya ce kullu sulama alaihi sadaqa. Kowace gaba, kowace mahaɗa a jikin ɗan adam, kowane wayewan gari tana da haƙƙi a kanka na kai mata sadaka.
Yace to kullu yawmin, a kowane wuni, yu'inu rajula fi dabbatihi, idan mutum ya taimaki wani mutum cikin sha'anin dabbansa, ko ka ce abin hawansa kenan, ko jaki ko doki ko raƙumi ko ma dai mashin ne ko keke ko mota, domin duk abin hawa ne. In ka taimaki mutum wajen hawansa, yuhamiluhu alaiha, shine taimake shi wajen ɗora shi, cicciɓa shi ya hau, aw yarfa'u alaiha mata'ahu, ko kuma ya ɗora masa kayansa akan abin hawan nasa, sadaka, za a ba mutum ladan sadaka. Wal kalimatu tayyiba, sannan mutum ya faɗi daddaɗan kalma wa ɗan uwansa, ita ma sadaka ce. Wa kullu khatwatin, dukkanin wani taku, yamshiha ila sala, wanda mutum zai taka da wannan takun nashi zuwa sallah, sadaka, za a ba shi ladan sadaka. Da haka taku da kake yi ka tafi masallaci sadaka ne. Shi yasa masu mai da kofan shagunansu da daban hira ya zama masallatai sun yi asara wa kansu. Kai taka kafanka ka tafi zuwa masallaci, ladan sadaka ake baka. Sannan kuma wadallu tariqi, nuna wa mutum hanya, bai san hanya ba ka nuna masa hanyar da zai biya tafi inda yake da buƙata, wannan shi ma sadaka, wannan shi ma sadaka ne. Da haka waɗannan duka suna daga cikin ayyuka na sadaka. Kuma muhallin shahid namu a cikin nan shine da aka ce wal kalimatu tayyiba sadaka, kyakkyawan kalma, daddaɗan kalma, ita ma sadaka ce. Da haka duk lokacin da za ka yi magana da ɗan uwanka, ka yi iya ƙoƙarinka ka tantance irin kalman da za ka yi fuskance shi da ita. Kar ka yi amfani da kalma mai kaushi. In ka tuna mai kyau ma, kafin ka faɗe ta sai ka tuna mafi kyau, to ka yi amfani da mafi kyau ɗin ka ajiye mai kyau. Idan baka tuna mafi kyau ba ne, to sai ka yi amfani da mai kyau. Amma mummunan kalma ba ta zuwa da alkhairi sai dai ɓarna, saboda shaiɗan yana nan yana aiki ba dare ba rana, kuma dama sai da ya rantsuwa na halakar da bani adama. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da mu dama inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Lallai shaiɗan a gare ku maƙiyi ne, kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi shaiɗan fa iyaka yana kiran jama'ansa ne dan da shi da su su zamo mutanen cikin wutan sa'ira. Allah ta'ala ya nisanta mu da ita. Allah ta'ala ya kare mu daga azabar wuta, ko da na kurkuku ne. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tseratar da mu, Allah ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda za su samu shiga gidan rahamarsa a farkon lokaci. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki ya amfanar da mu. Abinda yake na kuskure, ƙarancin ilimi, tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya mantar da kuskuren cikin zukatanmu. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da aminci a cikin garuruwanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi a bisa wannan tsadar rayuwa da ake fama da shi. Allah ya sanya tausayi a cikin zukatan masu halinmu, masu kuɗinmu, mawadatanmu. Allah ta'ala ya sanya musu jin ƙai, su samu tarbiyya irin na musulunci, su tausaya wa bayin Allah musulmi. Mahukuntanmu, jagorori na gwamnati, su ma muna musu addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da hankalinsu su fahimci cewa fa jagorancin da suke yi, waɗanda suke jagoranta suna cikin tsanani, su yi amfani da daman da suke da ita don su sauƙaƙa wa al'umma halin da suke ciki na wahala. Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana har mu kai zuwa ga sauƙi. Allah ta'ala ya fitar da dukkanin wanda suke cikin ƙunci daga cikin ƙuncin da suke ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa marasa lafiya lafiya, ya ji ƙan iyayenmu da malamanmu da sauran 'yan uwan musulmi da suka rasu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam.